Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ta ce kya ji da shi. Ranar da ta koma gida, anti take faɗa mata baba ya samu mata admission a NIL, ta yi haƙuri da London University of Economics in bata faɗa mata dalili ba. Ranta bai so ba, amma ta yi addu'an Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi. Ranar da daddare ya zo yi wa su anti sallama shi da matar shi, sai da suka fara zuwa gidan su Aji da tukuna suka yi gidan su Masa. Haka suka yi ta yawo, wajen 11 suka je gidan su Batul. Tana kwance a falo ita kaɗai tana kallo, ta ji bell na ringing. Da mamakin waye mai buga ƙofar war haka, ta tashi ta je ta buɗe. Manyan idanun shi na masu kama da mai bacci ya watsa mata. Da sauri ta ɗauke nata idon don wani iri take ji ganin idon shi. Matsawa ta yi ta ba su hanya suka shiga ciki. Aisha bata san ma nan ba ne gidansu Batul sai da ta ga Abu Turab ɗin ya matsa ta hango Batul. Tsaki ta ja, ita ma ta shigo. Hanyar sama ta yi za ta hau, ta ji ya biyo ta a baya. Sai da ta hau sama yana biye da ita tukuna ta tsaya. A dake ce mata, "Anti fa, I want to meet her." Bata ce komai ba, ta yi hanyar ɗakin anti. Tafiyan a hankali yake kallo daga baya har ta shige ɗakin ya sauko ƙasa. Ɗakin ta ta wuce bayan anti ta sauka. Samun kanta ta yi da tsayawa a bakin window tana jiran ta ga tafiyan su. Ta daɗe sosai tukuna ta ga sun fito. Sai da ta ga tafiyar nasu tukuna ta faɗa kan gadonta, ba ta murna kuma ba ta farin ciki, ta rasa gane me ke damunta. Washe gari ƙarfe 9 jirgin su ya ɗaga suka tafi UK. Alhamdulillah, a nan zan dakatar da rubuta. Bayan shekara, ƙaran alarm ne ya cika ɗakin gaba ɗaya. Kwance take tana bacci har sai da ƙaran ya kusa katsewa tukunna ta ja tsaki ta janyo wayar da ƙafarta. Ko kallon fuskar wayar bata yi ba, ta saka hannu ta katse ƙaran tukunna ta maida wayar. Duk abin nan da ta yi bata buɗe ido ba, sai da ta miƙe ta zauna daga bakin gadon tukunna ta buɗe idonta a hankali. Wayar ta sake ɗauka, ta ga ƙarfe 7:09. Ta fi minti 5 a zaune, daga bisani ta miƙe tana faɗin, mutum da kanshi zai saka abin da zai dame shi. Gashinta ta tattare ta haɗe su waje ɗaya, ta isa inda bathtub ɗinta ya ke rataye, ta cire kayan baccin da ke jikinta, ta saka bathtub ɗinta, shiga toilet. Sai da ta yi brush tukuna ta yi wanka, gaban mirror ta zauna. Bayan ta fito daga wanka ne ta shafe jikinta da mai, ta fesa body spray tukuna ta je ta saka kaya. Closet ɗinta ta buɗe, ta ciro wata kofi abaya mai babban hannu da adon milk daga jiki. Sai da ta saka kayanta tukuna ta yi inda jakunkunan ta ke rataye, ta jawo ɗaya daga ciki ta zuba tarkacenta a ciki, sannan ta yafa gyalenta abayar a kanta, sannan ta je ta saka slippers ɗinta, ta ɗaura hannun shi ma milk. Har ta fita ta tuna da key ɗin mota da wayarta, ta koma cikin hanzari ta ɗauko. Lokacin 8 a.m. daidai. Ƙasa ta sauko, babu kowa a gida. Shiru ta yi, ta san kowa ya tafi makaranta, anti da baba kuma mai bi suna bacci. Ta nufi dining area, sai ta bubbuɗe duk kwanukan da ke dining ɗin tukunna, sai ta ɗauki serviette, ta ɗauki sandwich ɗaya a cikin wani transparent bowl, ta ɗauki disposable cup, ta tsiyayi fresh orange juice a juice dispenser. Har ta zauna za ta fara ci, ta ga time zai ƙure mata, ta miƙe ta yi hanyar waje. Sai da ta je dab da bakin ƙofa za ta fita, ta ji muryar anti a zaune a falo tana ce mata, "Sannu Batul, kin kyauta cin abinci a waje ko? Na sha faɗa miki ba na so, babu kyau, shine kika wani ɗauki sandwich a paper kamar wacce ta roƙo. To yayi miki daidai." Sai da anti ta gama maganan da take yi tukuna ta juyo da murmushi a fuskanta, ta dubi anti tana ƙarasowa cikin falo, ta ce, "Anti, inda wato ni fa ban ma san kin tashi ba, ina kwana?" Ta sake maimaitawa bayan ta zauna kusa da anti. Da lafiya, anti ta amsa mata. Sannan ta ce, "Batul, ba kya jin magana ko?" Da sauri Batul ta girgiza kai ta ce, "Anti, ba haka ba ne fa, har na zauna zan ci na ga time ya kusa ƙurewa, zan yi latti, shine fa zan je mota da shi, ba ma a layi zan ci ba fa." Ta gama maganan tana sadda kanta ƙasa don ta san anti ta hana ta. Sai da anti ta duba hannunta ta gama abin da ta ɗauka ɗin tukuna ta ce, "Mota ba layi ba ne ko, a cikin gida ne. Kuma waye ya hana ki tashi da wuri har kika kusa lattin? Ke da ba sallah kike ba, bare a ce baccin asuba kika koma kika makara, kin wani ɗauko sandwich ɗaya kamar wacce ta roƙa." Ganin faɗan baya ƙarewa, kawai ta fara cin sandwich ɗin tana tunkuɗawa. Haka ta gama ci tana kurɓan juice ɗin. Har ta gama, miƙewa ta yi za ta je ta ajiye sauran juice ɗin da ta rage. Dama tun da ta fara cin abincin anti bata kalle ta ba. Sai da ta gama ta miƙe tukuna ta dubi ta ce, "Sauran juice ɗin kuma fa, wa kika ragewa?" Mayar cewa sai tare da juyawa ta ce, "Anti, na ƙoshi ne, zan je in ajiye." "Da kin san ba za ki iya shanyewa ba kika ɗebo da yawa? Dawo ki.
Zauna ki shanye shi. Haka ta dawo ta zauna ta shanye, a ranta tana addu'a Allah ya sa bata yi latti ba. Bayan ta gama shanyewa da dustbin a dustbin ta jefa cup ɗin da tissue, ta dawo ta ce, "Anti, zan tafi." Dagowa sai ta kalli Batul ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya bada sa'a." Ta amsa da amin ta wuce. Har ta je bakin ƙofa anti ta sake kiranta. Batul juyowa ta yi tare da cewa, "Na'am anti." "What time zaki gama lectures?" anti ta tambaye ta. "10:30 zan gama class ɗaya. Dan yau by 11 a.m. zan dawo." "Okay, in kin gama ina so ki je ki gaida amma. Jiya mun yi waya tana tambaya na ki, so ki wuce daga can sai ki dawo da yamma." To kawai ta ce ta fita. Parking area ta nufa, ta ga ɗaya daga cikin masu aikin gidan na goge ƙofar farar BMW. Ƙarasawa ta yi wajen motar tana laluban makulli daga cikin jakan. Ɗagowa ta yi bayan ta samu makullin ta amsa gaisuwan da mai aikin ke mata. "Yauwa Friday, sannu da aiki." Ta danna button ɗin motar kamar jira yake dama, tana dannawa ya buɗe mata. Sai da ta shiga ta zauna tukuna ta ciro 500 ta miƙa mishi. Murna ya dinga yi yana mata godiya. Murmushi kawai sai ta jawo motar ta tafi. A bakin gate ma sai da ta miƙa wa masu gadin 500 biyar tukuna ta fita daga gidan. A wajen wani traffic ta tsaya tana jiran a basu hannu su wuce. Wani super AMG ce ta tsaya daga gefenta. Bata kalli motar ba sai ma wayarta da ta ɗago daga ɗayan kujerar da za ta duba time. Ji ta yi kamar ana kallon ta ta gefe. A hankali ta juya ta dubi gefenta. Ƙirjinta ne ta ji yayi dam. Wani mugun faɗuwa gaban ta yi sosai. Ta tsorata da mutumin da ke cikin motar don wani irin kallo ya tsaya yana yi mata. Sunan Allah ta shiga jerewa tare da fatan traffic ɗin ya ba su daman wucewa ta wuce. Bata sake ƙoƙarin kallon gefen ba. A haka traffic ɗin yayi signaling ɗinsu da su wuce. A guje ta figi motar kamar mai shirin tashi sama. Sai da ta yi nisa sosai tukunna ta ɗago ta madubin gefe ta duba ko mutumin na binta a baya, amma bata ga alamun motan shi ba. Wani ajiyan zuciya ta yi tare da faɗin alhamdulillah a fili. 8:04 daidai ta isa school. Department ɗinsu ta je ta yi parking, sannan ta fito ta yi hanyar class ɗinsu a tare da lecturer ɗinsu da daidai suka iso. Ta kofan baya ta shiga ta samu waje ta zauna. Nutsuwa kowa ya yi ajin har malamin su ya fara lecture. 10:30 daidai ya gama ya fita, su ma suka miƙe suka fito. Sai da ta ɗan gaggaisa da 'yan ajinsu da ta sani tukunna ta yi hanyar motar ta. Bata tsaya yin komai ba ta shige ta wuce abinta. Hanyar gidan Farida ta bi. A hanya tana driving tana tambaya na kiran namban Farida. Ta san duk yadda aka yi sai ta tashi daga bacci yanzu, don can gari yanzu 2 ta yi biyu tana kira bata ɗauka ba. Cikin minti 18 ta isa har cikin gida. Ta shiga ta yi parking, da sallama ta shiga falo. Babu kowa a ciki sai ƙanshi da yake tashi. Hanyar sai za ta hau sama wai wata mai aiki ta fito daga kicin ta gaishe ta, sannan ta tambaye ta amma na gida. Ta mata ta yi eh, tana sama. Godiya ta yi mata ta karasa hawa sama. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin amma tare da sallama. Su bi ta tarar a zaune. Da gudu Farida ta taso ta rungume Batul tana ce mata, "Robert, I miss you, don't tell me zaki zo." Murmushi Batul ta yi ta ce, "Ai yanzu ma ba wajen ki na zo ba." Ba ta rai Farida ta ce, "Really? Well, I'm not hurt. Na san zaki dawo ki neme ni nima." Ido Batul ta juyo tare da mata gwalo ta ce, "Not in this life." Amma na daga zaune ta yi murmushi ta girgiza kai gaba. Amma Batul ta je ta zauna ta ce mata, "Inda rubta amma lafiya kalau. Biti, ya gida, ya anti, ya kuma karatu, ana da yi lafiya ko?" Kai ta gyaɗa mata tare da cewa, "Alhamdulillah amma, duk lafiya." Duban ta amma ta ce, "Kin buya Biti, san ba a ganin ki, ko kuma makarantar ne?" Da sauri ta sadda kanta ƙasa don ta san bata kyauta ba. Rabanta da gidan ta kai wata 5, kuma kullum suna haɗuwa da Farida a school. Jiki a sanye ta girgiza kai ta ce, "Amma zan riƙa zuwa yanzu." Amma ta ce, "To, yayi kyau. Ai Farida ma ɗazu da asuba suka iso. Ni yanzu zan shiga in kwanta don yau ban samu yin bacci ba tunda Farida ta iso ta ishe ni da surutu." Ta faɗa tare da miƙewa za ta kwanta. Da ido Batul ta bi ta da ganin yadda magana an mai sanyin gashi har ta ɗan rame. Ganin za ta juyo ne yasa ta yi masa ta ɗauke idonta daga dubanta. Ce musu ta yi ta sake yi, "Farida, in kun sauka ki turo min ya bawa." Tare suka amsa da to. Dukkan su biyun tana shigewa Batul ta janyo hannun Farida tana tambayan ta, "Ke?" Duk iskancin da take yi, daga ta gani za ta fara wani shan magani tana habaici habaici, har da cewa ranan wai aikin banza, ai mun riga da mun makara daga ni har iyayena tunda har muka bari ta aure shi. To shine shekaran jiya da na ga iskancin nata kaɗan ne da ta saka amma jiya na tashi na bita har ɗaki bayan yan iskan yan uwan nata sun tafi. Na ce wallahi in ta kuma faɗa min wani abun akan iyayena sai na lakaɗa mata dukan tsiya kuma inda ki banza. Babu mai ce min komai, da yake ƙaramar yar iska ce bata ce min komai ba. Ido Batul ta bara ta riƙo hannun Farida ce, "Don Allah da gaske ke duka fa kika ce zaki mata har ɗakin ta, kuma ta girme mu fa sosai Farida." Har ta janye ta ce, "Ni ina ruwana da girmanta? Ai bata Ba 'yan rainin hankali ce da ta sake faɗin wani abun, wallahi da sai ta raina kanta, sai na kusa illata ta, don ko bani da ƙarfi sai na samu wani abun na bige ta da shi. Shine fa bayan ya abu ya dawo, yana shigowa ta fashe da kukan munafurci, wai yau wuni nan ina zaginta har da su dungure mata kai, duka na kaɗai ne bai yi ba in gaya maki. Shine fa ya maza ya min booking flight na dawo yau, har ce min yayi fa wai hutun ya isa haka in koma, dama shi bai neme ni ba, bari in zo in tayar matarsa hankali. Dan bakin ciki ma ko tsayawa ban yi mishi explaining komai ba, na juya haka kayan na haɗa kayana a falo ma na kwana, shi kuma ya ja ta suka yi sama. Da asuba ya sako ya tulo min kuɗi masu uban yawa kamar su aka ce mishi na zo nema. Haɗa ni da John, driver ɗin shi, ya kawo ni airport. Da ya raka ni bakin ƙofa, ni dai da na mishi magana ce mishi ne wallahi